To yanzu kama a shiga fagen lancin, sauran jawabi guda wanda su malam za su yi shine jawabin ƙarfafawa daga babban baƙo, wanda shi zai yi jawabi ne kan ƙarfafan mu akan wace rawa ake son mu taka, me ake son mu yi akan wannan littafi wanda dakta ya yi bayani, ya yi sharhi akan sa. To saboda haka su malam za su albarkace mu da jawabansu masu albarka na ƙarfafa mu akan irin yunƙuri da rawar da ya kamata mu taka insha Allahu. Akramakumullah, falyataqaddam masbuqan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
A zauna, a zauna, a zauna, a zauna, a zauna. Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. To, zan fara da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu daman tsatsarawa da shishirya wannan program na launching ɗin wannan littafi mai albarka, kuma aka samu daman zartar da shi cikin taimakon Allah. Na biyu, in ɗan roƙi mutane haƙuri dangane da yanayin da muka samu kanmu a cikin na zafi. Mun so ya zama a wani wuri aka yi haka a buɗe inda iska zai zama yana kaɗawa sosai, to amma ba yadda muka iya. Sai zama na anan ne, kuma ga dai duk da fankoki da yanayi, amma da ke lokacin zafin ne, mu dama zafi yakan yi tsanani a wajenmu nan, musamman irin wannan wata, April, May, akan samu matsanancin zafi. Ban manta shekara 32 da suka wuce, waken 19 April, haka aka yi fama da irin wannan matsanancin zafin. Kamar shekara ta zagayo ne, don duk bayan shekara 30 lokaci kan zagayo, shekara 30 lokaci kan zagayo. To kamar irin wancan lokacin ne na wancan lokacin ya sake zagayowa. Biyu kenan. Na uku, haƙuri da sauti. Na ta fama da mura kusan wata ɗaya ko fiye da haka, ta ƙi ta rabu da ni, saboda haka magana tana ɗan shashaƙewa. Suna fata za a yi mun uzuri. To dama dai kowa ya fahimci ko ya san menene ya haɗa mu a wannan mahalli, shine ƙaddamar da littafi da ita Ummu Shuhada Malama Zinatuddin Ibrahim, Allah ya ƙara mata lafiya, ta rubuta, wanda kuma wannan wata gaba ce mai gayar muhimmanci, domin waɗansu mu da ake harkar nan tare da su kuma suka ɗan jima a cikin harkar nan, to sun tafi da tarihi da tare da su, ba a samu an ɗebi abin da ke tattare da su ba na tarihi domin a taskace saboda 'yan baya. Babu shakka, babu shakka, waɗansu mu da suka gabace mu, da a ce suna nan yanzu, za mu ji abubuwa da yawan gaske daga wajensu, saboda kowane mutum da irin gogayyarsa da experience ɗinsa da ya samu daga farkon fahimtarsa tare da harkar nan zuwa wannan lokaci. To sai zama da waɗansu kamar irin su Alhaji Hamid Allami, Allah ya masa rahama, da makamantansu, su Shahid Malam Turi, Allahu makama, su Malam Mukhtar Sahabi da makamantansu, makamantansu, waɗanda ma iya cewa waɗannan yayunmu ne a harka. To amma kun suke yayunmu, to ba kaman wanda muka gansu tare da malam tun farkon harkar nan shekara 40 da ‘yan kai. Babu shakka, ba ma kawai shekara 40 da ‘yan kai ba, a 24 hours ma suna tare. Saboda haka abinda ba a ji daga wasu ba za a ji daga wajen malama, saboda tana tare da malam shekara sama da 40, sannan kuma awa 24. Sannan awa 24. To wannan ba ƙaramin darasi ba ne. To muna fata Allah ya tsawaita rayuwa, ya inganta lafiya.
Mun san cewa kamar shi wannan littafi an rubuta shi ne a gurguje kuma a cikin wani yanayi mawuyaci. Wala Allah da a natsa ake aka samu dama, to za a yi rubutu mai yawan gaske, mai yalwar gaske. To amma dai bakin abin da aka samu, to fa lillahi alhamdu. Sanin kowa ne cewa wannan baiwar Allah ta sadaukar, ta ba da gudunmuwa, da makiya da masoya sun san haka, sun san cewa wannan baiwar Allah ta sadaukar kuma ta ba da gudunmuwa. Tun daga makaranta ana ɗalibai har zuwa lokacin aure da kuma zuri'a da aka samu da ma sadaukar da zuri'an baki ɗaya duk akan wannan tafarki. Wannan dole ne a jinjina ma malama akan wannan. Dole a jinjina mata akan wannan. Ba mutum duka ne zai iya ɗaukan wannan jaraba ba, namiji ma ballantana kuma mace. Ko da ba muna rena janibin mata ba ne, wasu matan ma sun zarta maza, gaskiyar magana kenan. Ɗaukaka su ma kuma in ɗaukakan daraja sun zarce mazan, wayansu mazan ma suna kamun kafa da wasu matan ne dan a samu karɓuwa wajen Allah madaukakin sarki. To amma bisa halitta ta ɗabi'a da rauni da sauran irin waɗannan abubuwa, to za ga cewa ba namiji ne duka zai yi abin da malama ta yi ba ko take yi har ya zuwa yanzu, kuma ko gezau ba kuma taɓa canza tako ba. Wannan abu ne na jinjina, abu ne kuma wanda ya kamata a kwaikwaya a kuma koyi da shi kuma a tsaye kyam. Mu dai ko da muka zo, mu ‘yan baya ne, daga baya muka zo. Ko da muka zo mun samu malam tare da malama suna ta gwagwarmaya, muka shiga bayansu muna tafiya, kuma muna nan insha Allah tare da su har a hura ƙaho in Allah ya yarda. Mu kanmu inda za mu samu yar dama mu ɗan yi rubutu, to za mu rubuta wasu abubuwa wala Allah waɗanda ake buƙata a san su ta namu experience ɗin da gogayya a cikin harka, ballantana ita da aka fara da ita tun farko, tun ana ɗalibai fa, tun ana ɗalibai. Akwai a nan Katsina wani lokaci kaman 1977 kenan kusan in na kiyaye, wannan malam Turu ne muke magana da shi akan wannan, bisa ni'iman Allah da ya masa da godiya a wurin Allah ta'ala, yana cewa su 70 ne a nan garin Katsina a wani IBC da aka yi, suka yi ma malam mubaya'a cewa ba gudu ba ja da baya. To a lokacin da muke wannan magana shi kadai ya rage cikin 70 ɗin nan. To ko kaga in zai zama cikin 70 din da suka yi mubaya'a shi kadai ya saura a wannan lokacin a cikin wayanda suka yi mubaya'a maza kenan, to ma ce cikin mata kuma, to malama yanzu ita kadai ta rage cikin mutum 70 ɗin nan wanda suka yi malam mubaya'a ba gudu ba ja da baya, sai addini ya tabbata ko kuma ai shahada. Ita kadai ta saura yanzu. Ka iya cewa cikin mutum 70 ɗin nan ita kadai ce yanzu ta wanzu. Muna jinjina ga wannan baiwar Allah war ta saraukantar da kowa ya san me matsayin ɗa, ko da ƙwaya ɗaya ballantana shida, maza cur, matan ma da suka saura ba su tsira daga azabtarwa da cutarwa a gaban idanunsu ba, wanda kuma shi ma yana da irin nasa raɗaɗi da ciwo, amma kuma an tsaya kyam akan wannan. To ba dogon bayani zan yi ba, tunda an ce karfafawa ne dangane da abin da ya shafi shi lawancin din da za a yi, ba ce mai minti kaza zan yi ba. Wannan harka ko wannan gwagwarmaya da su malam suke majagoranci, a iya fahimta ta daidai tawa fahimtar, ta ɗoro ne akan ginshiƙai kusan guda biyu: ginshiƙin tarbiyya da ginshiƙin tabligi. Ginshiƙin tarbiyya, yadda za a sassaita mutane su zama mutanen kirki wanda suke ɗora akan koyarwar addini a cikin gida da waje, ayyuka da maganganu da mu'amala. Wannan harka ta shahara akan wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, ta shahara akan tabligi, isar da saƙo, isar da saƙo ga waɗanda ba su fahimta ba su fahimta su shigo. Sauran al'ummar musulmi a yaye masu shubuha, su san halin da suke ciki, su san inda suke zaune da halin da suka tsinci kansu a ciki da kuma menene mafita. Wannan ta ɗoro akan wannan.
Sannan uwa uba, ginshikin farko da ta ɗoro a kai wanda shine kamar na uku, ko shine ma na farko, ya kamata ya zama na farko, shine wato ainihin bara'a da wala. Ta ɗoro akan bara'a, ta ɗoro akan tarbiyya, ta ɗoro akan tabligi. Wayannan abubuwan guda uku da ma wasu abubuwan wayanda za su iya zuwa bayan wayannan, amma wayannan dai ka iya cewa kamar su ne ginshiƙai. To dan abin da muka rutso na ta wannan janibi na abin da ya shafi bara'a, alhamdulillahi, duk wanda ya karɓa kiran harkar nan to ya riga ya yi bara'a kuma ya sai da rayuwarsa. Ka iya ce masa ma yana jiran wato ainihin kamar jawabin da taɓa yi wata rana da daɗewa, cewa wanda duk ya karɓa harkar nan kamar ya yankewa kansa hukuncin kisa ne, sai dai jiran lokaci ko kuma Allah ya masa tsawon rayuwa. Amma wannan shine ɗabi'an da'awa irin wannan, haka yake a cikin da'awar manzanni, da'awar annabawa, da'awar mujaddadai. Ba wani mutumin da ya shelanta bara'a a mahukuntan zamanin sa face ya yankewa kansa hukuncin kisa ne, illa dai yana jiran lokaci ko kuma Allah ya masa tsawon rayuwa ya ga bayan azzaluman da ke neman rayuwarsa. Wannan kuma Allah madaukakin sarki ne abin nan ya faɗa cewa ba wani manzo da muka aiko face sai mutanensu sun yi yunkurin kawar da shi. Saboda wannan harka an yi yunkurin kawar da ita ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Waƙoƙin da muka ratso wanda suke gaskata wannan magana da nake faɗa tun daga bari mu ce 19th April ita tafi fitowa fili wadda aka yi a nan Katsina, wadda kuma daga nan ne waƙoƙin suka riƙa yaɗuwa. Waƙi'an da aka yi ba lokacin Abacha, waƙi'an da aka yi a Sokoto lokacin Wamako, waƙoƙin da aka yi irin yankin Zaria, kwancin Zaria ɗin nan gab da waƙi'an Abacha, waƙoƙin da aka yi yankin Kano, waƙoƙin da aka yi wajen Bauchi, waƙoƙin da aka yi wayansu sun tafi da rayuwa, wasu sun tafi da wasu gaɓaɓuwan jiki, wayansu sun tafi da lafiyan jiki, wayansu kuma wato ainihin sun an buga an barku, wato ainihin an sha wahala amma an kuɓuta. Tunda muna da wanda suka yi paralysis, daga baya Allah ya dawo musu da kafafunsu suna tafiya. Mun zauna tare da su a nan DII. Muna da waɗanda suka mutu aka sa su cikin abin gawan asibiti, mortuary, cikin wannan akwatin asibiti, aka buɗa a ɗauko a yi masu jana'iza, aka ga suna motsi, aka fito da su, suka rayu, suka yi aure, suka hayayyafa. Muna da su. Saboda haka kamar yadda nake cewa wanda ya karɓa kiran nan to kamar ya yanke ma kansa hukuncin kisa ne, saboda ɗabi'an harka kenan, ɗabi'an gwagwarmaya kenan. Haka annabawa da manzanni da mujaddadai haka suka yi fama. Ɗaya kenan. Abin da ya shafi dangane da tarbiyya, kowa ya san harkar nan ta ɗoru ne akan tarbiyya, sai da mutum zai kula da kansa ya samu kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Malam shine babban model a nan, babban abun koyi, tun da ya zama na kenan ba ma sallar dare ko azumi ko zikiri ko karatun alkur'ani ko kuma wasu ayyuka na alkhairi ba, a'a, hatta ma abin da muke karanta cikin littafi ba mu san yadda ake yin shi ba, sai dai mu ji labari, tare da yana da ɗimbin lada da gagarumin wato ainihin nauyi a mizani, shine ribaɗi. Usman sun rayu da ribaɗi, wanda rabon da a irin wannan ribaɗin tun lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, tun lokacin Muhammadu Bello, Amirul Mu'minin Muhammadu Bello, wanda a wurin ribaɗin ma Allah ya karɓi rayuwarsa a Wurno. A Sokoto yake zaune, amma yanayin wato halin da al'umma ta shiga a wannan lokacin sai zama dole ya tafi can, ana ce masa tausar kafa, ribaɗi, wato dako na makiya, dakon da wato ainihin makiya sun zo a tarbe su, kamar abin da Harisawa suke a cikin harkar nan. Ribaɗi ne, zaman dako na ba addini kariya, ribaɗi ne. To malam ya rayar da wannan ribaɗi din, wanda mu ba mu da wani labarin wani malami wanda ya rayar da irin wannan ribaɗi tun daga Shehu Muhammadu Bello lokacinsa sai fa wannan lokaci din. Alhamdulillah, mun samu mun yi musharaka, ni na daga cikin wanda muka yi musharaka a cikin ɗaya daga cikin ribaɗoɗin da malam ya jagoranta, amma wannan karan ƙarƙashin jagorancin Malam Mahmud Turi a Allahu maqamahu, wanda ya jagorance mu. Ɗaya an yi a Maiduguri ne a wancan lokacin, ta inda yake ƴan uwa za su killace kansu a cikin dokar daji domin su ba kansu tarbiyya, su ga duniyar da suke zaune. Don wanda ya ware a irin wannan Ya fi ganin mai duniya ke ciki kuma da hanyar da za a kawo gyara, kuma tarbiyyar da zai samu ta fi zama a gangan jikinsa. Wancan ba da mu aka yi ba, dan ba mu zo farko farko ba, amma na biyun da mu aka yi. In ba manta ba, na san kaman da sansanin da aka yi a Poli ne, Kaduna Poly, a nan muka haɗu. Muka tashi da daddare bayan sallar isha'i a cikin motocin bus bus, muka kama hanyar, ina kama hanyar Abuja ne, a wani gari ko Jere, akwai wani gari wai Jere. To daga Jeren nan fa da aka sauke mu 11 dare, aka yi sahu kamar yadda tururuwa ke bin wata na bin wata. To haka fa muka yi jerin gwano, kaman alal misali wajen 11 ne zuwa 11:30 na dare. To ba mu isa inda za a yada zango, inda aka tanada dama, tunda ana zuwa ana ganin wurin ana gyare-gyare, ba mu isa wajen ba sai da alfijir ya keto, aka aje kaya, aka yi sallah asubahi. Muna tafiya a cikin kungurmin dajin da har muka baro ba mu ga ɗan adam ba, ɗan adam bai gan mu ba. Sai can daga ƙarshe kwana 2 ko 3 kamun mu tafi, sai wasu makiyaya a bayan wani ƙaton dutse, saboda ƴan uwa suna hawan dutse suna karatu, kuma ana hawa ana riyaba, a hau a sauko. Sai zamana wasu makiyaya suka hangi mutum biyu haka, kuma suka shiga cikin kaman damuwa haka. To sai aka aika wasu mutane suka je suka same su, aka ce musu, ai wannan da kuka gan mu nan, to mu ƴan makaranta ne, muka samu hutu muka zo nan muna yawon shaƙatawa, saboda ka ba wata matsala. Aka fahimci juna. To wannan shine zan ce hana ƙaryar da muka ga ɗan adam kwana 40, ɗan adam bai gan ba mu ga ɗan adam ba. Ana kwana sallah, ana wuni azumi, ana karatun alƙur'ani, ana abubuwan da suka shafi tarbiyya da riyaba, guje-guje da shiga ruwa, tun da yake kusa da korama muke, ƙoramar da kana ganin kifi yana gudu, da kifi da kififiya da sauran ƙwarukan duk kana iya ganin su a cikin ruwa. Kuna magana, hayaki na fita bakin ku saboda tsabar sanyi, domin Disamba, January ne aka yi daidai lokacin 19 kenan 88, na kiyaye kamar haka ne, 1988 ne haka aka yi wannan wato ainihin ba. Wato ina so nuna mana yadda ita harka ta ginu akan tarbiyya, cewa mutane su samu kusanci da Allah, su yanke ma duniya. Don wanda yake cikin mutane bai gane matsalar da ake ciki, amma in ya ware to ko gaskiya an amfana. Mu kusan 40 ɗin nan da muka shiga wannan daji ɗauke da kaya, wani da buhun gari, wani da garwar kananzir, wani da garwar manja, wani da abin nan mai sunansa fitiki, wani da haiwa ko me ake ce kwashi wani harshe, wani ɗauke da buhun doya. Haka fa aka shiga, kowa da kaya a kansa na kwana wanda za a ci kwana 40. Domin bisa ka'idan hadisi in ka duba za ka ga 40 tana da muhimmanci. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atamamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbi 40 layla. Kwana 40 na da muhimmanci. A cikin akwai, kun ga za ku rubuta 40 hadisi da yawa. Allah ta'ala bani matsala yana cewa ana fara halittar ɗayan ku a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40, ga yadda yake, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza. So 40 na da gayar muhimmanci, saboda idan mutum, kamar yadda yake a hadisi, duk mutumin da ya abu kwana 40 cur, to shi da rabuwa da wannan abun sai dai mutu ka raba, mutu ka raba. Sannan kuma gaskiya da hikima za ta fito daga zuciyarsa zuwa bakinsa. Wanda ya kwana 40 yana yin aikin alkhairi, to zai zama masa jiki, ba zai taɓa barin shi ba har abada. Sannan kuma Allah zai sa hikima a zuciyarsa da harshensa da gaskiya a bakinsa. Wannan shine hikiman amfani da kwana 40. Kudu da ke ba mu iya cika kwana 40 din cif cif ba, 38 abinci ya ƙare, muka yi na gida kuma aka kamo hanya aka fito. To kaga wannan nau'in tarbiyya ne na musamman wanda ke daga wannan lokacin ne ma muna fitowa daga muka zo poli muka shirya, ni ban dawo gida ba, daga nan sai muka hau mota da shi Malam Mahmud Turi Allah maqamahu, muka zarce Port Harcourt, muka samu malam a prison, muka kai masa rahoton abin da aka yi a wannan lokaci din. Har ina iya ganin malam yadda ya fito a wannan lokacin. Ya abin nan sun masa gata, an bar shi yadin irin na gidan yari, amma an bar shi yayi dogon wando da shirt, ya karaman jacket haka bakin nan, da kuma hannuwa bakin nan, da kuma lamban radda zai fita a aljihunsa. Ina iya ganin wannan yanzu haka a zuciyata.
Muka yi malam rahoto, sannan ni na dawo gida. To banda wannan kuma ta ginu akan ijtima wanda ake haɗuwa. Za ga 'yan uwa duk bayan wata 3 za a haɗu ko a Kano ko a haɗu a Zaria, a nan masallatan wuraren a jami'a. A nan za ka ga 'yan uwantaka, za ka ga soyayyar juna, har in an gama za a rabu, ga suna kuka da hawayensu saboda ba daɗi za a rabu, saboda an samu, an shaƙu, an samu tarbiyya. Nan za ka ga raye dare, nan za ka ga tsayuwar dare, nan za ka ga azumi, nan za ka ga isa, wato ka fifita wani akan kanka. Lokacin ne za a ce wanda duke da wanda ya san ya zo da abinci ya gaza, wanda ya san yana da sauran canji ko raran da zai komar da shi gida, ya kawo raran a nan. Za ka ga mutane sun ciro duk abin da suke sun ba da a wannan lokacin. Kai akwai wani lokacin da ya zama wasu ma ba su kuɗin da za su koma kaɗai suke da shi, amma suka ɗebo suka bayar, kuma daga baya sun koma gidajensu saboda sadaukarwa a irin wannan lokaci din. To banda wannan kuma na ijtima wanda akan yi wata uku uku, akwai na wata guda guda, wanda kuma duk wata kowace da'ira za ta haɗu ita ma ta irin wannan ijtima ɗin. Na mu a poli muke, a nan Katsina Poli. A nan muke tafiya, mukan tafi ƙasa ne ma daga nan, kamar kilo 7, zai kai kilo 7 daga nan. Ƙasa muke tafiya, ma ba kwalta lokacin ma, ƙasa ce haka nan, ƙura ce a ƙasa. Muna tafiya ranan Juma'a, Asabar, Lahadi a dawo. To na san akwai lokacin da mai mota zai tsaya ya ce bari in rage muku hanya, mu ce a'a, mu nan training muke na jihadi da kake ganin mu nan. A wannan lokacin mu shigo ƙasa. Haka kuma lailatul tarbiyya da sauran abubuwa. To ni abin da na san wannan harka ta ginu a kai kenan. Bara'a, ibada, sai tabligi. Tabligi kuwa isar da saƙon nan na harka. Bari in faɗin da na sani. Na san kuma ko ina ƴan uwa haka akai, domin shi ma malam ɗin haka ya fara. Malam sun karanta ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Malam ya fassara wannan ayan, ya rufe littafin ya ce a tashi aje ayi, tunda Allah ya ce qum fa anzir, tashi kai wa'azi. Suka riƙa shiga wurin masu shayi da masu kosai da masu kaza, ana musu wa'azi. Sai an ɗabbaka sannan. To alhamdulillah mu nan mun ɗabbaka wannan. Sai da ya zama na muka raba kanmu gida huɗu, wayansu su yammacin gari, wasu su gabas, wasu yamma, wasu kudu. Mu je mu iske mutane na lido ko karta ko tela ko mai tsire, mu tsuguna mu gaishe shi, mu gaya masa halin da ake ciki, kuma mu kira shi zuwa ga shirya. Haka muka yi a garin nan, mun rarrabu, haka muke. Za mu je mu iske wasu yi mana dariya, wasu su ce sun gode, wasu su kau da kai, wasu kuma su ci gaba da abin da suke, wasu na lido, wasu na karta, wasu na dara. Haka ba muka aka isar da saƙon malam sannan a hankali. Haka kuma ƙauyuka, duk ƙauyukan da ke kusan nan wanda bai wuce kilo 10 ba, to bisa ƙafafu aka taka aka isar da saƙon. Haka kuma sauran da'irori, mukan je gari ba mu san kowa ba, mu je gidan liman mu sauka. A gidan liman nan ne za mu yi masauki, kuma zai ba mu dama, sai mu wannan zai ba mu dama mu fita gari mu gana da mutane, mu je mu tsuguna mu gaishe su, mu yi wannan, mu yi wannan, mu ce kuma mun sauka gidan liman, kuma muna da wa'azi wuri kaza. Kuma da sai ga mutane sun zo. To duk kusan da'irorin yankin nan da haka suka kafu, saboda ba mu san kowa ba. Me yasa za mu je gidan liman? Shine idon gari, shine babba a gari, saboda haka gidan shi muke sauka. To kusan duk ƴan uwa a ko ina kusan haka ake. Ƴan makaranta da suke nan poli da fatcat, wayanda suke irin su Shehu Guluba, irin su Shehu Jega, irin su wane ne sunansa, ga sunan dewa, wayanda duk yankunan nan na ɓata gara ba inda ba su su ƙasa ba, saboda ba mai keken hawa, ba mai babur, ba wani mai wani abin nan, ƙasa ake zuwa ana isar da saƙon harkar nan. Saka ina kira ga ƴan uwa baki ɗaya mu dawo da wannan salo da wannan yanayi. Kuma wannan abun shi ya ba hukuma tsoro a wancan lokacin, ta ɗauki matakin cewa lalle lalle a kawo ƙarshen harkar nan ko ta halin kaka. Kuma shi ne dalilin waƙoƙin da aka yi, saboda sun ga cewa mutane na garuruwa da ƙauyuka da lunguna da saƙuna suna fahimtar saƙon, saboda ana iske su har gida a kai masu kuma su karɓa. Saboda haka hukuma hankalinta ya tashi. To amma yanzu yadda nake kallon al'amura, aka ce duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Gaskiya akwai sakel, akwai sakel.
Wannan yanayi da ya gabata, wanda shine ya razana hukuma a wancan lokaci, ta yi ta ɗaukan matakan ganin bayan su malam. Nam kamun ma wannan lokaci, tun malam ba kowa tare da shi, an nemi a ga bayansa, Allah ya ba shi kariya. To akwai buƙata a dawo da wannan yanayi, a dawo da tabligi. Za mu ga a cikin littafin nan malama ta yi ishara zuwa ga wannan mai kama da wannan, na yadda ake wato ainihin iske mutane ana yi masu magana ko ana jawo hankalinsu, ko kuma wato ainihin ta hanyar kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala suna shigowa cikin harka. To yanzu gashi mun taru wurin gabatar da wannan littafi, wanda kuma ba nan ne na farko ba, kusan ko ina an yi wannan mai kama da wannan. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga su 'yan kwamiti da suka zo. Kuma alhamdulillahi shawarwarin da muka bayar daga nan, alhamdulillahi an ɗabbaka, kuma muna ganin alamun nasara. Kamar fassarawa da Hausan nan, to mu ne muka ce ya kamata a fassara da Hausa, saboda mafi yawan mutane da Hausa suke magana a wannan yanki din. In aka samar da littafin da Hausa, za a iya sarrafa shi duk yaren da ake buƙata za a canza. Amma aka rubuta shi da Turanci kaɗai, to kila ƴan kaɗan ne za su amfana da shi. To alhamdulillah an karɓi wannan shawara kuma an fassara cikin Hausa, ga yana za a gabatar yanzu. Kuma shi ma na Turancin na nan, tunda akwai ƴan uwanmu wayanda suke bukatan su san me ake ciki. Akwai wanda suke su ƴan uwanmu ne Turancin kawai suka sani ko suka iya. To ni na ba da shawara ma ƙari har da Faransanci a buga, domin a kai shi cikin Jamhuriyar Nijar da sauran wurare inda yake akwai ƴan uwa brazu ƴan gwagwarmaya, amma suna buƙatar su samu saiti na yanda gwagwarmayar ta fara da inda za ta da inda ta zo yanzu. To ina fata har da Faransanci za a fassara, kuma ina fata a rubuta shi da Larabci, a sa a site, a halba shi ƙasashen Larabawa, bayin Allah su gani, su ga yadda ake gwagwarmaya, kamar yadda muke ganin 'yan gwagwarmayan Misira da 'yan gwagwarmayan Iraki da 'yan gwagwarmayan sauran wurare, wayanda muke karanta saƙonninsu da nashaƙat ɗinsu da Larabci. Mu ma ya kamata a karanta namu saƙon da Larabci. Kuma mun amfana da waɗannan saƙonni da aka rubuta, mun amfana da irin su Muhammad Qutb, mun amfana da karantarwar Sayyid Hassan Albanna a cikin harkar nan, mun amfana da Sa'id Hawa, mun amfana da manya-manyan malamai da suka yi rubutu, muka ɗauko littafansu muka karanta, muka samu, kamar yadda mutanen Iran su ma suka ƙaru da su. Sayyid Khamenei hafizahullah, amma yana rubutu akan Ma'alim fi Tariq, milestones, yana masa sharhi da bayani, da ma kuma tafsiri na Sayyid Qutb, shi ma akwai yana masa ta'aliki da takhariji. Saboda mene? In ka karanta wani littafi da ake cewa As-Sahwa al-Islamiyya al-Mu'asira, to zaka ga cewa sun amfana da littattafan ƴan Ikhwanul Muslimuna da fikirarsu da tunaninsu. Mu ma kuma mun amfana da fikirarsu da tunaninsu, kuma wannan ya taimaka mana ƙwarai. To kar mu bari wuta ta mutu a hannunmu, ya zama na abun ya zo ya tsaya mu a wajenmu. Ya kamata ne mu yunƙura, mu faɗaɗa. Sannan kuma ina kira ga ƴan uwa wanda ke tsofaffin hannu a harkar nan, wanda suka daɗe a harkar nan shekaru 30, 35, 40 da sauransu. Da Allah kowa ya ƙoƙari ya rubuta ko da shafi biyu ko uku na abin da ya sani wanda ya faru da shi ko ya sani a cikin harkar nan. Watan wata rana a ɗauko a haɗa ya zama littafi, mutane su ƙaru. Nan akwai Shakundum, akwai littafin su malam wanda su suka rubuta, wanda kuma za a gabatar da shi nan gaba insha Allah, wanda shi ya shammala komai da komai. To amma zai kyau su ma ƴan uwa su koyi da malam, su samu kamar shafi biyu ko uku su rubuta, wanda wannan shafi biyu ko ukun su adana shi, ta inda yake ko bayan ba su nan za a ɗauko a ga wace rawa suka taka, wahalhalu suka fuskanta, wanne matsaloli suka fuskanta, ya suka warware su, domin ƴan baya. Domin maƙiyan da suke zagaye da mu na duniya, to fa aiki suke dare da rana, ba ma suna ƙoƙarin su rusa mu ba ne a aikace, bindiga da gangan jiki. A'a, suna ma karanta tunaninmu, ya za su karkatar da tunaninmu, ya za a yi tunaninmu ya zama bai kai inda ake so ba, ya za a yi zama an murguɗa al'amurra. Saboda haka akwai buƙatar ya zama na kenan a rubuta abu, a dawwane shi, a adana, ta inda yake watan wata rana za a ɗauko a ce ai ga yadda aka yi. Saboda haka sai a ƙaryata duk abin da ake yayatawa na propaganda. An lura ai. To har wa yau da ƙarshe, kan cinye lokacin ni kaɗai, muna jinjina ga malama Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙare ta da lafiya. Wani mai hikima ya ce duk lokacin da kaga wani gwarzo ya yi nasara, bayansa akwai mace mai dafa masa. Duk wanda ya yi nasara akwai mace mai dafa masa a bayansa, ko ta wani yanayi, ko ta wani yanayi akwai mai dafa masa. Ko a wannan tarihinmu na yanzu za mu ga Nelson Mandela, Winnie, mun ga Winnie Mandela ko? Mun ga irin dafa wanda ta yi ma Nelson Mandela. Nan an samu matsaloli nan da can, amma ba su hana tafiya ɗin ba, kuma abin ya tabbata, an samu nasara. Mun ga Aisha Jori wadda ta ba mijinta kariya, aka harbe ta tare da shi. Mun ga matar Sardauna, Amina ne sunanta kowa ne, wadda ita Aisha, matar Sardauna, Aisha sunanta, na ɗauka ai matan Jori ne Aisha, Aisha Jori. To ita ma aka harbe ta wurin ba mijinta kariya, ko ba lura ba? Mun ga irin wayannan. Mun ga Kudirat Abiola da ta tsayi tsayin daka bayan mijinta, har ita ma suka zo suka ganta a matsayin barazana, suka kawo ƙarshen ta. To shi ya sanya suke ganin ita ma malama barazana ce, dole a kawo ƙarshen ta. Saboda mene? Saboda ita ma ta tsaya bayan mijinta ƙyam, ba gudu ba ja da baya. To muna fata Allah ya ƙara tabati da tabbata, Allah ya girmama ladan malama da namijinta, ya sa a mizani wannan qurbani da suka yi da sadaukarwa da suka yi. Allah madaukakin sarki mun san cewa ba zai bari ta tafi haka nan ba. Ko yaushe ne ma za a ga tasirin wannan abun, in ba mu gan shi yanzu ba za a gan shi nan gaba insha Allah ta'ala. Ballantana ma muna fata da ran mu mu ga tasirin wannan sadaukarwa da suka yi. Kuma muna fata mu ƴan kuci ku ba mu da ba mu rasa ko farce ba, to Allah ya ba mu albarkacin su, kuma ya bar mu a cikin inuwar su, kuma Allah ya nuna mana tabbatar wannan addini a wannan lokaci, a wannan yanayi. Ina fatan alkhairi ga masu shirya wannan taro, kuma ina fata ya zama an burge, an yi abin da ya kamata. Na sha kira da Katsina cewa mu mutanen Katsina ba ma yin lancin sadda muke ganin cewa sai da kaka an yi girbi komai ya samu. A'a, mu tsakar bazara za mu kira lancin, tsakar rani, tsakar damina za mu kira lancin, tsakar sanyi za mu kira lancin, saboda ba yanayi ke yin lancin ba, zuciya ke yin lancin. Zuciya ke yin lancin. Saboda haka ba wani yankin da yake ba mu tsoron a zo a gwabza in dai lancin ne, insha Allah ta'ala. Saboda mene? Saboda zuciya ke yi. Kuma alhamdulillah mutanen Katsina an san su da wannan. Kuma da fata kuma insha Allah za su. Akwai wani dan uwa da muke magana da shi, sai yake ce, nace zaka samu zuwa? Yace anya shi gida yana ganin ya dai dan kawo yan kabula da ba'adin sa. To da ƙarshe dai sai gamsu zai zo ce malam za mu zo mu fidda ka kunya. Alhamdulillah. To abin da muke so mu gani kenan insha Allah. Ko ba komi wannan zai karfafi wala'anmu da dafawar mu ga wannan jagora. Wata rana wani tsohon alkali ya same ni gida shekaru kamar 20 da wani abu da suka wuce. Yace da Allah in taimake shi in kai shi wurin malam yayi mu baya. To shikenan muka aje rana da lokaci, to kamun sannan sai ne tafiya na je Zaria. To sai nake faɗa wasu malam, gashi gashi, sai malam sai ai ba sai ya zo yayi mubaya ba, ai in dai ya shiga ana yin duk abin da ake tare da shi, to ai ya riga yayi mubaya. Ko ba lura ba, mubaya'an sa shine ya zo a yi tare da shi duk abin da ake yi, to shi mubaya'an sa kenan, ya ji ya bi ya aikata abin da ake. To muna fata Allah ya ba da ikon taimakawa, musamman ma malama ta yi bayani cewa abin da za a tara nan ba ita ce za ta amfana da shi ba, zai koma asusun shahidai ne, zai koma za a tallafi iyalan shahidai da abin da aka tara. Wannan abu ya zama shar da mai, ga taimakawa kai tsaye akan gwagwarmaya, ga kuma taimakon 'ya'yan shahidai. Saboda haka muna fata za a yi amfani a sa dutse ɗaya a harbi tsuntsu guda biyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, insha Allah ta'ala muna fata ya zama an maido hankali nan, an samu natsuwa, ga malam da kanshi zai yi lancin. To muna fata.